المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mu'minun, kuma insha Allah yau za mu sallami aya ta 4 zuwa ta 7. Gobe insha Allah za mu ci gaba da ayar amana, wanda ita ma tana buƙatar magana, domin rashin amana shi ne da mutane yanzu. Amma kafin nan akwai tambayoyi. Wanda ya ce, "Malam, ina barar addu'a gare ka da al'umma. Allah ya tsare ni, wato abun aiki na da ci gaba mai albarka." Da muna roƙon Allah ya tsare ka da sauran dukkan musulmai a duk inda suke a guraren aikinsu. Allah Ubangiji ya tsare su. Wani yana cewa, "Assalamu alaikum malam, lafiya?" Ya ce, "Malam, ni ne ina da mata biyu, kuma kowace gidanta daban. Shin ya halasta in ziyarci ɗayar har mu yi mu'amala ta aure da ita ba tare da neman izinin, wato ba tare da neman izini a gurinsu ba? Ina nufin ba mu yi yarjejeniya tun farko, kuma yadda muka yi na kwana biyu." Matsalar ku guda ɗaya ce. Wato wani lokacin yan karanta muku abin da gidan Annabi yake ciki, ba za ku tsaya a kai ba, za ku nemi ƙetare iyaka, kuma sai ku rataya wa manzo Allah. Don haka tunda ba ku yarjejeniya ba, to ka bari. Ni a gona ya fi mun sauƙi, domin watakila in ka samu waccan damar, rigima za a yi ta yi, da ƙarshe gidan naka ya gagara zaman lafiya. Haka ne ko? Su kuma mata ba su da haƙuri a kan wannan. Amma ka ga manzo Allah, ko a daren ma kafin ya isa gidan kowace, yakan ratse wajen wannan su gaisa, ya ɗebe ke mata kewa minti 5, minti 3, ya wuce wajen wannan, da haka har ya isa inda zai kwana. Yanzu kana fara wannan a cikin matanka, mai zai faru? Na rigima ce. So kawai duk abin da zai jawo maka rigima ne, na fi ganin cewa ka yi haƙuri ka bar shi, ya fi maka alheri. Domin yanzu har in an gane wannan, to kuma ba yadda za a yi ka zauna lafiya da wacce take wacce, tunda za ka tafi gidan wacce har ma ka samu saduwa da ita. Kuma su matan ba su da rufin ma asiri a kansu. Kawai ma za ta iya buga ma wacce ta ce, "Yanzu ma haka yana nan, yanzu muka gama." Ƙwarai da gaske, abu ku sani ba ne a so ba wai al'asulu cewa wannan abun haramun ba ne, sai dai kawai dan ka kalli matsalar ka da yadda za a yi ka gyara gidanka, kuma da yadda za a yi ka kwantar da zukatansu. Amma in dai za ka ci gaba da ziyartar wacce kuma kana mu'amala da ita na auren, to ina gaya maka rikici kake shukawa a gidan. Amma wataƙila inda za ka wuce ni ka kaiwa ga wani malamin ma, ba wanda zai iya gaya maka cewa wannan abun haramun ne wanda kai, domin al'asulu matan dukkan su halal ne a gunka, saboda auren su kai.
Sannan kwana kuma a wajen mace, fuqaha'un Malikiya cewa suka yi ba wai dole in an kwana a ɗakin ki sai an sadu da ke ba. To kaga duk wannan suna nuna abin da zai baka abin nan, abin da zai baka kwanciyar hankali da kuma kwanciyar hankalinsu. To amma waɗannan matan da ake da su irin waɗannan na zamanin nan, wato wanda ba sa iya ganin ƙiris su yi haƙuri, to kana da matsala. Ni kawai in shawara zan baka, ba wai hukunci zan baka ba, in shawara ce kawai, wacce take gurinta ka riƙe mata kwanakinta da wuninta da kwananta. Kwana biyu biyu kuke, in ba kana son ka tona ma kanka rigima ba. A kwana biyu dai dan baka ziyarce ta ba sai zama laifin? Kwananta guda biyu in sun zo ba sai ka je ba? Na wannan fara'ayi na ne, ba wanda ya ce kar ka ziyarce ta, don ba da nasin da ya hana ka ziyartanta. Amma ni ina baka abin da zai baka zaman lafiya ne da kwanciyar hankali. Kuma ko ƙararka aka kayi, kana nan inda kake ne, baka ziyarci kowa ba. Amma in an kai ƙararka wajen waliyai ko kotu, to ok, kana zuwa wancan gidan kuma kuna saduwa, to za ka samu matsala. Ko akwai wani dai mai fatawar da yake sabanin wannan? Kawai ga kujerar, ya zo ya zauna ya yi magana. Allah kuwa, malam, kana da ra'ayi, bismillah. To ni dai ina gaya maka abin da zai kwantar maka da hankali ne, kuma wanda zai baka nutsuwa ba tare da, domin yanzu tukunna ba wanda ya tuhume ka, su ma ba su tuhume ka ba, amma abin da yake maka ƙaiƙayi, kana kallon da kanka kamar baka yi daidai ba, kuma yanzu kana son a baka clearance daga nan, to ba wanda zai baka clearance. Clearance ɗinka shine ka zauna akan yadda kuka yi kwana biyu biyu, ka wuni musu, ka kwana mata, ka yi komai. Bayan kwana 2 ka ƙaura ka koma can. Ya fi maka kwanciyar hankali da a zo ana ta maganganun da ba su kenan. Ni dai shawara na baka, an gane? Amma za ka iya samun wani malami kawai ce maka ba matsala, saboda a malaman ma ba kowa da yake shiga matsalar masu mata ba. Ni kuma na san rikicin ku duka, na sani malam. Shekara wajen 40 ina fama da wannan rigingimu, a ce ba zan iya sani ba, zan ba da shawara ba, ai ba zai ba. Wani ko haihuwarsa ba ba a cikin ku lokacin da na fara. Don haka akwai matsaloli malam, mace ba ta da haƙuri ko na misƙala zarratin akan abin da ya shafi kwana, wallahi ba ta da wannan. Kuma ko kai waye ba za ta ɗaga maka kafa ba, ko murmushi kai da yar uwarta, in dai ba kwananta bane, sai ta yi magana. Murmushi wallahi. Ai masu matan sun sani, ga sunan, ku tambaye su ku ji. Ko murmushi kai mata, yaro wannan idan zai zo ka ɗauki na wannan, wata rana kana son wasa da yaro, to duk ranar da baka ɗauki na wannan bai zo, to ka shiga matsala. Shi ma babi ne za a masa a hadisi ko ayyana. Tsakani da Allah nake gaya muku, saboda ba su da sauƙi ko na misƙala zarratin akan wannan. Ba su da sauƙi wallahi, ba su da rangwame, kuma ba sa yafiya. Duk ranar da wani abu ya taso, ce ai nan mu kan ma a gidan ko murmushi ba a mana, amma muna ji ana hira a can. Sun ma manta da wa annahu huwa adhaka wa abka. Ubangiji shi ke sa daɗin rai, ka yi dariya, ka yi fara'a. Wata rana haka kawai sai ka tashi a tsume. Akwai wanda yanzu ko mata ba yi da shi, ko neman bai fara ba, da Allah baka tashi a tsume wata rana, baka son magana, baka tashi? Tambayar ka ake ai, ba nuna ka nake ba kuma. Haka kawai sai ka ji baka son amma magana. Ana samu ko? To wallahi a wajen mata biyu baka isa kai wannan ba. Wai in kai wannan shi ma rashin adalci ne. Wannan wani irin abu ne haka? So suna da fitina fiye da kake tsammani, ni ina gaya maka. Na haka kawai ni shawarar da nake baka, abin da zai fi kwantar maka da hankali shine kowace ka barta akan kwanakinta. Waccar kar ma ziyara, in wani abu ne ya taso na waya, to wannan watakila ko an samu wani hatsari ko wani abu, ko baka kai musu cefane ba, to wannan kuma wani abu ne. Amma ɗungurungum da gangar jikinka da wayoyinka a ɗakinta, kuma wai ziyara, kuma waccar tana nan, watakila kuma ba ka yi ma waccar irin wannan ziyara, ka gina rashin abin nan, rashin fahimta a cikin gida. Ban dai ce abin da kai haramun ba ne, a'a, amma dai shawara ta maslaha ita ce wannan.
Allah ba da sa'a. Ba nassi, ba wani hadisi, kawai experience sai nake gaya maka. Yawwa. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum ya Sheikh." A'a. To. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani tare da kai da mu duka gaba ɗaya. Don Allah malam, a ja hankalin matasanmu akan yin askin banza. A kuma, to, a kuma ina ganin iyaye ne a yi masu nasiha akan tarbiyya. Wannan duka kullum muna yi, har huɗuba ma muna yi, sai dai in baka zuwa, amma ba abin da ba ma yi. Mu dai alhamdulillah muna ganin sai dai mutane in sun ƙi yin aiki, amma ba abin da ba a gaya musu ba. Yawwa, in Allah ya sa kai yanzu ka fara zuwa, to wataƙila za ka ɗora mana wannan aiki, amma kafin ka zo mun sauke shi. Ya ce, "Wallahi malam, abin takaici da baƙin ciki, za ka gan wato matasanmu suna ta rawa da menene, da murmushi ne ko da menene?
Mummurɗin gashi.
Da mummurɗe gashi ko? Kamar jikokin shaiɗanu. Tarbiyya ta lalace a unguwanninmu. Babu abin da, ko babu aminci, tsaurin ido, rashin ganin girman na gaba, ko tsinuwa da zage-zage. Sai matasanmu na musulmi. Allah ya taimaki malam. Yanzu duk abin da ya faɗan nan a tafsirin nan ba mu faɗe shi ba? Duk mun faɗe shi. Ai malam, haƙuri za ka yi kawai. Wasu dole sai sun shiga wuta bayan da ka iya. Wala haƙuri za ka yi. Ba kar ka yi tsammani wai kowa sai ya gyaru. Kai dai ka faɗa, ba rubuta mana za ka rinƙa yi ba. Duk wanda ka gani a unguwarku ya yi irin wannan, ka zaunar da shi, kai masa nasiha. Domin a nan ne umarninka zai fi amfani. Wataƙila mu a nan in mun yi magana ba ma ji zai yi ba. Kai ma ka shiga layin al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Amma mu mun yi namu. Waɗannan abubuwan da duk ka faɗa ba abin da ba mu faɗe su ba a wannan gurin. Haka kuma wani lokacin a hudubobin mu za ka ji ana. Haka wani lokacin a rediyo. Ba wani mutumin da yake da uzuri. Kowa an isar masa da saƙo. Har masu yi ɗin da suke yi, su ma sun san ba gaskiya suke yi ba. Har su ma sun sani. Ilimi in ba ta wajen mu ba, ta wajen wasu malaman ya isar musu cewa abin da suka yi ba daidai ba ne. To amma ba za a daina ba. Sannan su kuma iyaye, babbar matsalar su shine sun ɗauki son 'ya'ya sun saka ma kansu. Kowa baya son ɗansa ya yi laifi. Duk abin da 'ya'ya suka yi sai a ƙyale su kawai. Duk abin da 'ya'ya suka yi sai a ƙyale su kawai, shi kenan. Wannan kamar yadda ka faɗa hakan ɗin ne, duk wani abu na rashin mutunci za ka samu mu ne, zage-zagen mu ne. Ko a Facebook za ga ana zagi, a TikTok ana zagi, a wane ne ana zagi, a kan titi ana zagi. Duk mu ne. Duk wani abun da za ka gani kamar na lalacewa, to al'ummar mu ce a kan gaba. An yi, an yi, an yi, an yi. Kuma wannan abun da ya sa shi ne saboda addinin bai da gata. Yawwa. Gwamnati ba ruwanta da maganar harkar addini, in ma lalacewa za ka yi, ka je ka lalace, ba ruwan kowa. Yawwa. Saboda haka sai ai ta yi, ai ta magana, ai ta magana, ba za a gyara ba. Wataƙila ma da za ka matsa musu da yin nasihar a anguwar, to in ba ka yi sa'a ba, group za su haɗa su maka dukan tsiya.
In dai kai sa'an su ne. Allah ina gaya maka. Haka kawai za su zo su far maka waɗannan yaran. Ai duk wanda kaga zai murda gashi, yayi kitso, yayi yawo a unguwa, ya saka gajeren wando, ya huda kunnensa, ya sa ɗan kunne, ta baya jin magana. Kuma bai da kunya, ko ubansa baya shakkunsa. Nawa suke makure iyayensu? Ba suna nan ba? To malam, yadda ka ba mu shawara, mun dai ja yanzu, kun ja kunna. Kuma iyaye su ji tsoron Allah. Sannan kai kuma duk wanda ka ga yana yi, to sai kai masa wa'azi. Kai ma ka samu aiki yanzu. Eh mana, al'amru bil ma'ruf ba akan malami kaɗai aka ɗora ba. Al'ummar ce Allah ya ɗora mata. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kowa a cikin mu na Allah ya ɗora masa sai yayi umarni da abu mai kyau. Duk wanda ya ga ana laifi ya shiru, to Allah sai ya rubuta masa wannan zunubin shiru da zunubin laifin. Na ga kar ka ɗauka malami ne kadai, har kai ko a cikin gidanka ka bari ake wannan abu, sai Allah ya tambaya. Wanda ya yi shiru baya tsira. Kana kallo ana laifi a unguwar ku kai shiru, wallahi ba za ka tsira ba. In musifa su ta zo sai ta same ka. Haka kowa ne sai ya yi bada umarni, kowa sai ya bada gudunmawarsa wajen kyautatuwar al'umma. Kada ka ɗau biron ka kawai ka rinka rubutawa, wai a kai wajen malam mai magana. Kai ba za ka yi ba, kar ka ɗauka ka fita, wallahi ba ka fita ba a wajen Allah. Kana kallon laifin kuma ka yi shiru, kuma sai ya tambaye ka. Ko akwai mai magana akan wannan ya ce shi ba za a tambaye shi ba? Kai magana mana, muna jiran ka ne ai. Babu kenan. Saboda haka kowa sai ya yi umarni da abu mai kyau malam. Ka hana mummuna, ka ce a yi kyakkyawa. Kawai ka fita. Wala ko wucewa yake kace malam shigar kan na Allah bai yarda da ita ba, ka gyara, domin Allah ba haka yake so ba. Da bakin ka kai shiru, ka isar da sako. Ko ba kai ba? Shikenan. Na? In ya zage ka dama Allah cewa ai wasbir ala ma asabaka. Mu ba yanzu ana zagin mu ba? A to, ko baka san ana zagin mu ba? Amma ai ba mu daina ba. To da kai in kuma gudun zagi kake, to zaka gamu da Allah. Don haka zagi an dinga yi ma kenan. Don haka gara ma ka kawai kai wasbir ala ma asabak. Na'am. Na ga wani mutum yana ƙoƙarin tare ni zan shigo. Ya sani cewa nan karatu muke zuwa, kuma shi kaɗai ba zai tsare haƙƙin jama'a ba. Yana zaune ana ina ƙoƙarin shigowa, time ɗina ya yi. Yawwa, a wai gara dai ya sani. Ba zan zo kuma yanzu a nan ne na zo darasi, wani ya ce yana son ya gana da ni, kuma mutane suna zaune suna jira, kuma in bashi wannan damar. Ba zai yi ba. Kun dai gane ko? To saboda wannan haƙƙin, wannan shine purpose. Ba mu gina masallacin ko kuma ba mu gina ba a zo karatun nan da niyyar cewa yanzu idan na zo kowa zai kawo problem ɗinsa a gurin saurare shi. Haka ne? An haɗu ne saboda za a zo a yi karatu. Gare ya sani ba zan tsaya ina sauraron wani mutum ba a bakin nan za a fara karatu ko. Ina fata an gane. Kuma in an tashi a nan ba mai jira na. Ba za ku zauna ku ce to tunda wani zai gama nan bari sai ya gama sannan mu ma mu tafi. Kowa tafiya zai ya bar ni? Haka ne? A to in ma duka na za a yi kaga kun tafi kenan. Ba haka ba ne? A in ma duka na zai yi kaga ku dai kun tafi. Tunda na ga amfani na ya ƙare yanzu. Ba za ku ji daɗi ba, amma ita ce gaskiyar magana. To saboda haka in an tashi kowa yana ruruwar tafiya, ka bar ni ni ma in tafi. Kowa tafiya yake, ni ma ka ƙyale ni in tafi, ba zan karɓi uzurinka ba. Ko ba gaskiya ba ne haka zan yi. Kuma ko ba zai maka daɗi ba sai dai kai haƙuri, hakan za a yi. Zo kai magana. To sai ka fita nan sai wani da doguwar takarda yana son sai ka karanta ka bashi amsa, shi ma wannan yana ina zai yi haka? Ba tsari ai malam.
Ya za wani lokaci ko ba cikin azumi ba, in an yi karatun fada sai na yi kusan sallar magariba a gurin, ba kowa, duk kowa ya tafi ya bar ni. Kuma in baka saurari mutum ba sai ya tafi ya ta zagin kai, ce shi ma yanzu ma da girman kai wallahi, har ma ya ƙara wata magana da bai sani ba, ai yayi kuɗi da shi yasa yake wa mutane girman kai. Ba abin da ba kwa faɗa, duk muna sane da shi, ko ba hakan ba ne? Ya yi kuɗi shi yasa yake wa mutane girman kai, malam wai ba zai saurara. To ya za a yi haka kawai? Yanzu wani ya ɗauki wayarsa ba yi da aiki. Ina tafsiri da safe da asuba, in an yi sallar asuba, a yanzu haka ina yin ƙarfe 9, yanzu ƙarfe 4 na zo nan, ƙarfe 9 zan tafi fada, kuma zan ja sallar tarawihi. Kuma duk da haka ni wani lokaci nake da shi da zan iya baka a wannan watan? Ba za ka iya haƙuri ba sai watan ya wuce. Kuna ganin yanzu akwai wanda anan baya tafsiri ko sau ɗaya, baya jan tarawihi ko ɗaya, baya sulhu wa mutane ko ɗaya, kawai neman kuɗinsa yake. Mafiya rinjaye ma haka suke. To kuma ina za ka iya ma mutane? Ina gaya muku ne saboda abun ya kai inda dole sai an gaya muku, don ba ku sani ba. Saboda haka in na tashi a nan kawai ka rabu da ni, ka kama hanyar ka, kuma ko ka je gidana zan futa ne, ba zan saurare ka ba. In za ka bari sai bayan azumi mai ta wala gigi da kai mutai, amma dai yanzu ka wannan azumin a cike nake da ayyuka. Ya kamata kuma kai ma ka mun uzuri, in dai dan Allah kake ba dan shaidan ba. Na? A'a, ai ina faɗa ne ba ko na yi haƙurin dai ba za ka je ba. Ya gara in gaya maka ne ai. Ko na yi haƙurin ba za ka je ka fitine ne ba, don matsalar ku kenan. A yi haƙuri har sai ka mutu. Yawwa. A gaskiya ne malam, tunda mutane hankalinsu bai kai su gane hakan ba, gara ka gaya musu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun, waɗannan su ne waɗanda suke kiyayewa ga farjojinsu, illa ala azwajihim, sai dai akan matansu kaɗai, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abinda hannunsu ya mallaka na kuyangu, fa innahum su ghairu malumi, Allah ya ce su ba ababan wato zargi bane. Faman ibtaga wara zalika, wanda duk ya nemi koma bayan haka, fa ulaika humul adu, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Mun yi maganganu da yawa akan wannan. Cika cewa zami mai yasa Allah ya yi musu kirari da yabo akan cewa suna tsare farjojinsu. Mun faɗi wasu fitilu da suke tasowa daga mata, wasu daga maza. Mun faɗi abubuwa yadda zukata idan sun ɓaci ake afkawa cikin munanan abubuwa. Sannan kuma mun faɗi abubuwan da suke gyara zuciyar ɗan adam a ƙarshe. Hikimar Ubangiji da cikin haramta waɗannan abubuwa da kuma yaba ma waɗanda su suka tsare farjojinsu. Ubangiji ya saka hikimominsa da yawa a cikin haramta wato zina, saboda wasu abubuwa da suke afkuwa marasa daɗi a cikin zina da kuma irin musifar da take jawo ma al'umma. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, waɗanda duk suka yadda suka karɓi haramcin su Allah yake yaba ba anan. Kuma don ka gane hikimar cewa ka kare mutuncin kanka, ka tsare farjinka, yasa waɗannan abubuwa da aka ce na hikima ne wanda aka haramta yin zina a cikinsu.
Na farko, malamai suka ce duk wanda ya nisanci wato ita aikata zina, daga cikin hikimar shi ne ana samun wata muwafaka ko dacewa ka yadda akan haramci, domin wannan shi ne al'asul wanda aka gina fidirar mutum a kanta. Fidirar da Allah ya gina ɗan adam a kai, ya gina ɗan adam ne ba ya zamanto mai zinace-zinace ba, mai aikata ayyuka munana ba. Kenan duk wanda ya nisanci zina, to ya kiyaye fitirar da aka halicce shi, asalin halittarsa da Allah ya kaga, kamar yadda manzo Allah ya ce: "Kullu maulud yuladu ala fitra." Duk wani abun haifuwa an haife shi ne akan addini. To kaga kenan ya shigo duniya da haramcin zina. Don haka idan ya karɓi haramcin baya yi, to ya girmama wannan fitirar ta halittar da Allah ya yi masa. Na biyu, man'ul ikhtilatil ansab, shi ne hana cuɗanyuwar dangantaka, wato ta hanyar da bata dace ba a tsakanin ɗaiɗaikun family. Wannan da kuma wato hana cuɗanyuwar mutumin da bai cancanci ya gaji wani ba sai ya shigo ya gado. Sa'annan cuɗanya abubuwan da yake haram ne da haram. Ban sani ba ko an fahimci wannan gabar. Wato ma'ana shi ne, daga cikin hikimar haramta kar a yi, a tsare farji, kar a yi zina, an hana cuɗanyuwar nasaba. Misali yanzu inda ƙanuwarka za ta yi aure, sai ta haifu da mutumin da ta aura, kuma aure na halal. Yanzu a matsayinka na wanta, kai ma ka samu ɗa ko? Domin ɗanta ai ɗanka ne ko? Ƙanuwarka ce ko yarka. Kaga kenan yanzu jinin wani ne wanda da baya cikin dangantakar ku, amma saboda an ba shi aure, ya je ya saka jininsa a mahaifarta, sannan ta ɗauki ciki, ta ɗauko jinin wannan dangin gaba ɗaya ta shigo da shi cikin dangin ku. Saboda haka yanzu a can hatta ƙanin wannan mijin zai iya cewa wannan ɗan ɗan wansa ne. Kaga kenan yanzu duk kun zama abu guda, jinsin ya haɗu. To saboda Allah ya hana gaure irin wannan jinsin ta hanyar zina, sai ya haramta ta. Masu kiyaye farji su suka mutunta wannan abun, domin yanzu idan da kanuwar ka zina ta yi kuma ta samo ciki, to wannan ɗan da aka ɗauko, an ɗauko shi daga wani dangi ko? An kuma haɗa shi da wani dangi, kuma ta wace hanya? Ta hanyar haram. To kuma idan ba a yi sa'a ba aka gano al'amarin ko, sai ya kai ga cewa watakila idan a cikin gidanku abin ya faru, wanda ta yi ko tana da alaƙa da mahaifinka amma zina ta yi kuma ta samo ɗan, yanzu dole za ku raba gado da shi ko ba za a raba ba? Dole za a raba in dai ba a gane ba. Haka ne? To kaga kenan har ashe gado ma za a iya shigo muku da wanda zai yi gado kuma ba halattacciyar hanya ba, kuma ta hanyar zina. So ashe kenan hikimar haramta zina ba ƙarami ba ne, domin Allah ya tantance wannan nasabar ya zamanto nasaba ce halattacciya, shine ta hanyar aure. Kenan yanzu duk wanda zai yi zina kamar yana nema ne ya halatta cuɗanyar dangantaka. An gane? Domin matar da ka aura yanzu, babanta babanka ne, uwarta uwar, wato mahaifiyarka ce, sannan babanka kuma babanta ne, mahaifiyarka mahaifiyarta ne, wanka wanta ne, ƙaninka ma ƙaninta ne, kawunka kawunta ne, baffanka baffanta ne, tunda ka auro ta, kuma duk ita ma nata haka suka zama naka yanzu. To idan kuma aka yi zina aka haifa, to duk waɗannan fa sai sun shiga ciki, ko ba za su shiga ba? Ina ga kamar ba kwa gane abin da nake nufi, ko kuma azumin ne ya kama mutane, ba sani ba, don na ga kamar dai ana ɗan jin jiki.
Azumi ya ɗan gara ku ko? Ana rana, ni ba magana nake ba, kai ma da ji kawai kake, kuma kai la'asar, ballantana ni. Ai kaga zufa nake yawa, amma kai baka zufa. To watakila kuma ni tunda magana nake, watakila ma in fi ka kuzari. Kai tunda yankwanewa kai, kai shiru kawai, ka yi la'asar, watakila komai ya gama damun ka, ni kuma ba ni da wani tunani yanzu, sai in isar maka da sako. Amma kai watakila ga yunwa, ga damuwa, ga tunanin za ka je gida. Duk ni yanzu bana tuna wannan, zan koma gida, duk bana tuna wannan. Kawai abin da yake gabana shi nake tunani. To kaga watakila zan fi ka samun sauƙi da kuzari. To wannan ita ce matsala ta cuɗanya. Shi yasa dan Allah ya haramta wannan cuɗanyar, kada a cuɗanya dangin da bai dace ba, a shigo da wani ya ci gado da bai dace ba, a shigo da wani ya zama ƙaninka ko ya zama ɗanka ko ya zama ɗanyarka ko ya zama ɗan wani abu wanda bai dace ba, sai aka haramta wannan. Sa'an nan daga cikin hikimar shine al-himayatu min al-awbi'a wal amrad, wato shine a samu kariya daga abin da ake kira aubi'a, shine yaɗa annoba. Domin galibi zina tana yaɗa annoba. Za ka ga ko likitoci wani lokaci suna jan hankalin mutane da a daina jima'i barkatai ko na saboda yaɗuwar me ana ɗaukan cuta daga nan a kai can. To don a kare wannan, yanzu watakila za ka iya samun, Allah sauke, ba a cikin mun nan ba, za ka iya samun wani kila ta hanyar da ya yi zina ne ya kai wa matarsa ciwon kanjamau. Ana samu ko? To kaji kuma kun ce ana samu. To da ba a je an yi zina ba fa, wannan annobar ai an kashe ta ko? So cikin hikimar Allah ya haramta waɗannan abubuwa domin ya zamanto cewa lafiya lafiya. Shi yasa ko kafin waɗannan gwaje-gwaje su zo na asibitoci da ake ta yi, in ka dubi ko ga mai risala ta Ƙirawani, yana maganar cewa da ya zo babin aure, yana cewa akwai cututtuka daga namiji yana iya ba wa mace ko mace tana iya ba ma namiji. In an gane waɗannan cututtuka, akwai cututtukan da za a barka da su, a ce zaɓin kanka ne, in ka ga dama za ka iya zama da su, in ka ga dama za ka iya rabuwa da mata. Akwai cututtukan kuma da in iyayenta ma sun sani ba a gaya maka ba, za ka iya mayar da matar kuma a biya ka kuɗin da ka kashe. Akwai cututtukan da in an gane za a ɗauko su, za ka ɗauka ka ɗora ka saka mata, ko kuma ita tana da su za ta saka maka ta hanyar saduwa. Duk wannan musulunci ya ba da shawarwari irin nasa akan waɗannan matsalolin. To sai yanzu sai aka samu hanyar gwaje-gwaje. Sai ga wani yana cewa ba ruwansa da gwaji, ba ruwansa. Ba wai likitocin ne suka abun nan ba, tun kafin ma su kawo nasu, mai Risalatul Ƙirawani ya gaya maka waɗannan abubuwa, cututtukan da ake ɗaukar su ta hanyar aure, ana iya fasa auren saboda su. Domin musulunci bai zo ya baka mata kuma dan ta cuce ka ba, bai zo kuma dan ya bata miji, mijin ya cuce ta ba. Kowanne ana kare masa lafiyarsa. To amma yanzu kaga da yawa zaka ga ce a wai ana gwaje-gwaje, wani ce a da Allah ku rabu da su. To zaka gane kuwa gaba kaɗan zaka gane. Malai ce li'anna zina, domin ita zina, tusabbibu li kathirin min al-amrad al-khatira. Da yawa yace zina tana sabbaba cututtuka masu hatsari. Zina tana sabbaba wannan cututtuka masu hatsari a jikin mutum. Wani lokacin ma yace wal qatila, har cututtukan da suke kashe mutum zina tana sabbabawa. Saboda haka shi yasa musulunci ya haramta yin wannan mummunar al'ada. Na hudu shine suka ce daga cikin hikimar da aka ce a tsare farji, akwai abin da ake son a hana shi da man'ul intisharul jara'im, wato shine a hana yaduwar ƙwayoyin cututtukan da suke yaduwa ta hanyar jima'i. Haisu zina, suka ce ta inda yake ita zina yu'addi ila intisharil qatl bayna zawji wa zawja, Zina tana iya sabbaba yaɗuwar cututtuka masu kashe mutum tsakanin miji da kuma tsakanin mata. Wannan shi yasa daga cikin hikimar aka sa wannan. Wa bainar rajul wal mar'a, tsakanin mutum da mace, wal ashiq wal ma'shuqa. Ashiq shine irin masu bala'in ciwon abin nan soyayya. Ashiq, an gane? Akwai wato watakila saboda son mata da kwaɗayin tsiya, irin wannan mutumin ko muryar mace ya ji, to sai hankalinsa ya tashi. Ana samun irin waɗannan. Ba laifinka ba ne, haka Allah ya yi ka, don ba za mu ce laifinka ba ne. Tunda kowa da irin ƙarfin sha'awar da Allah ya masa. An gane? To galibi ya fi kama masu irin wannan wato ciwon bala'in soyayya ɗin idan an rasa imani, to kuma shikenan duk inda ya gama ce shikenan tashin hankali ya faru. Ko kwanan baya wani ya rubuta mana ya ce shi dai ya yi ta yin azumin nan, amma abin har yanzu bai, azumin ma ya kasa karya masa sha'awar. Ya rubuta, na ce to iya dai abin da annabi ya ce mu gaya ma kenan. Ka gani kuwa sai dai watakila tunda azumi ya kasa karya maka, mai yiwa kila sai dai zazzabi. A zazzabi mai zafi ba zai karya ba? To amma kuma kaga wannan ba shine ake fata ba. Allah ya sauke. Na biyar shine almuhafazatu ala karamatil mar'a. Wato an haramta wannan domin a tsare mutuncin mace, kada ta zama kamar ungulu kazar kowa. Wato kowa sai ya ɗauka ya amfani da ita sai ya jefar. So a kare mutuntakarta, sannan kuma a kare mutuntakar familinta, a kare kuma rayuwar iyalanta. Wannan yasa aka sa a tsare farji, mata su tsare, maza ma su tsare, saboda kowa yana buƙatar a tsare masa karamarsa, muru'arsa, mutuncinsa, familinsa, iyalansa. Saboda kun ga yanzu idan mutum ya sake farjin shi ya yi ta zina har aka kama shi, to da 'ya'yansa da matar da yake aure tasa da uwarsa da babansa da ƙanne da yayu duk sun shiga cikin abin kunya ne. Haka ne ko? Balle ma a ce kawai ƙararra irin yadda ake, watakila an kama kuma a zo a saka ka a kyamara ana maka interview. Ana yi ai. Wasu sun yi fyaɗe ba haka ake musu ba. To a ganinka yanzu yar wannan mutumin me ya za ta ji? Kuma uwarsa in ta kalli wannan abun ya za ta ji? Matar shi da yake aure ya za ta ji? Ai abun ba daɗi. Ashe kenan dan a tsare karamarka da mutuncinka da iyalanka da rayuwarka da mutuncinka yasa aka ce a tsare farjoji. Na bakwai suka ce alhifzu alal haya, wato kiyayewa akan kunya. Shi yasa wasu malaman suka ce wanda zai yi zina to ba shi da kunya, bai da kunya. Da yana da kunya ba zai wannan aikin ba. Mutum ya yaye tsiraitinsa ya saka shi a inda bai halatta ba, kai bai da kunya, rasar kunya ta kai iyaka. Shi yasa malamai suka ce duk wanda kaga zai iya yin zina to bai da kunya. Kuma kaga yanzu in an gaya maka baka da kunya sai kai ta ganin laifin waɗanda suke fara. Kuma addini ya riga ya yi magana tun ba yau akan cewa baka da kunya, baka da kima, baka da mutunci, saboda ka ƙi ka tsare mutuncin kanka, ballantana mutuncin danginka, balle mutuncin 'yan uwanka, balle kuma mutuncin sauran musulman duniya. Ba ka yi wannan ba.
Wannan yana daga cikin rashin wato kunya za a iya cewa. Daga cikin matsalolin, ana kallon cewa ita wannan zinar tana sabbaba aikata munanan zunubai. Wannan ijma'in malamai cewa duk wanda yake zina to za ka same shi da aikata manya-manyan kaba'irai, ba zinar kaɗai ba. Kuma sa'an nan ita wannan alfasha tana sabbaba maka, kamar yadda muka ambata, cututtuka, kuma tana buɗe wasu ƙofofin zunubai. Malamai suka ce kamar zaluntar mutane, tozarta iyalanka, tozarta ma kuɗinka. Duk zina tana sa waɗannan. Shi kenan idan Allah ya haramta, akwai wata hikima a ciki. Sannan kuma tana jawo talauci da jawo wa faɗuwar daraja a idanu al'umma ga wadda yake. Duk wanda aka kama shi, ficensa ya fice aka kama shi, to babu shakka dole ne faɗuwarsa a idon al'umma na rashin mutunci zai faru. Kai ƙarshe ma dai malamai cewa suka yi kawai zina duk wani sharri ma ita ne sababinsa. Tana iya jawa rashin addini, rashin kyama, rashin mutunci, rashin kishi, baya kishin kansa. Duk waɗannan halayya ne waɗanda mai yin zina ya taka su. Daga ƙarshe shine sai ta jawo masa fushin Ubangiji, Allah ya fushi da shi, zuciyarsa ta zama baƙa ƙirin da zunubi, ya samu ƙuncin ƙirji, ya samu wahalhalun duniya. Duka waɗannan suna faruwa a cikin wannan. Kuma ɗaya ce daga cikin kaba'irai manya-manya wanda shari'a ta ba da bayanin uƙubar hukunci da za ka iya samu in baka tuba ba har ranar tashin alkiyama. Tunda Alƙur'ani ya tabbatar da cewa waɗanda suka yi zina yalka a sama sun fada cikin zunubai, yudha'af lahumul azab, ana ruɓanya musu azaba ranar tashin alkiyama idan ba su tuba ba, kuma za su dawwama a ciki a ƙasƙance. Zina tana yaɗa gaba, saboda babu yadda za a yi ka samu mutumin da ya yi zina da matarka kuma a cewa za ku shirya nan gaba. Zai yi wahala kuma ka samu wanda ya zina da ƙanuwarka ko yarka kuma an kama shi a fili, sannan wannan mutumin ya dawo masoyi a gunka. Sai dai gabar ta ci gaba ko, amma da wuya ta zamanto cewa ta tafi an manta ta. Sannan tana jawo zubar da jini, saboda ba kowa ne zai zo ya samu ana zina da matan shi ya yi haƙuri har sai an gama, kuma kawai mutumin ya fito ya ce to sai an jima. Zai yi wahala. Dole in baka yi sa'a ba sai an zubar da jininka ko kai ka zubar da jininsa wajen ya kwaci matarsa. Tana sabbaba kisa, kashe-kashe. An gane? Kuma tana yin kaca-kaca da duk tsarin family, tana lalatawa. Shine kamar yadda muka ce za ta shigo da wani ɗa wanda zai yanke tsakanin dangantaka ta halal, shi kuma ya shigo a dangantaka ta haram, kamar ya raba tsakanin dangi ne, amma ta hanyar haram. Yana kuma kaiwa zuwa ga zubar da mutunci. Kuma zina tana ɓata gidajen mutane idan mutane suka ɗauke ta abin yi. Tana ɓata tarbiyyar mutane, tana tozarta dukkan wasu al'amura, tana lalata da jawo mace-macen aure. Zai yi wahala ka kama wani da matarka kuma watakila ita baka haƙuri ka ci gaba da zama da ita. Zai yi wahala ko? Da yawa idan wasu sun samu matarsu da wani, kai ba ma wai zinan ba tukunna, ko chatin wani ya gani kina yi da wani a matsayin mijinki, to zai ce kawai ya sake. Haka ne ko? Balle kuma a ce uwa uba an samu har ana yin zina. Tana kayar da mutuntakar da darajar al'umma. Idan al'umma ta yi suna wajen zina, To darajar ta yana faɗuwa. To amma yau za ka ga cewa al'umma tana cikin wannan. Kaga wasu ƙasashen da ake kallon su ba na abin nan ba, su yanzu wanda ya fice ma a zina ba zai shugabanci ba a cikin su. Kuma daga nan sai ka aika musu ka ce kafurai ne, daga nan za ka aika musu. To amma kai kuma gashi watakila kana ma kallo wadda yake jagorantar ka, watakila yana yi, yana yi, watakila ba cewa muka ana yi, don kar ka je ka ɗora mu a gaba. Kamar yadda muka faɗa, tana rusa kishi. In kuma aka yi ta a gidan mai kishi ko a ɗan uwan mai kishi, to yaƙi ya furu kenan, ba zai mutu ba da wuri. Hakanan ita dai kaba'ira ce mai girma wacce Allah Tabaraka wa ta'ala baya santa. Shi yasa ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahisha, ya ce ita alfasha ce, wa sa'a sabila, kuma ta munana a ce ita ce hanya. Waɗannan su ne ƙarshen wannan ayar. Za mu cika ce lokacin da jan hankali ana ta bamu ripotanni ana satar wayar mutane a wannan gurin. To kuma jiya a fada ma an gaya mana, shi ma a fada an yi satar waya, mun yi maganganu na jan hankali. Yanzu jama'a, a ce ga watan Ramadan, bayan sallar la'asar, yana da muhimmancin lokaci, wal asar wanda Allah ya rantsuwa da shi, ga azumi a bakinka watakila, kuma ka zo ka zauna ka saurare mu, kuma a wannan gurin sai ka yi sata. Kai, ai ko ba mu ce Allah wa dare ba, kai dai ka san Allah zai yi wa dare da kai, domin duk alfarmar waɗannan abubuwan ka keta su. Ka keta alfarmar watan Ramadan, ka keta alfarmar Alƙur'ani, ka keta alfarmar azumi, ka keta alfarmar karatun nan da ake da wannan lokacin da yake da muhimmanci, duk ka keta alfarmar su. Kuma kana neman ka cika azuminka da sata, kuma da waya, ka saci waya. Kai, amma ko ba a ce ka yi asara ba, ina ganin da wannan maganar kai kaɗai ya kamata ka ce ka yi asara. Kuma idan duk wanda ya ji labari zai ce Allah wadaranka, to muna da kyakkyawan tsammanin za a karbi Allah wadarai, kuma dole za ka dawo wadarai ɗin. Ko ba daɗe ko ba jima, waɗannan addu'o'in kai wasa sai sun kama ka, wanda mutane suke a kanka. Domin ai manzo Allah ya ce wannan al'ummar ita kanta shaidun Allah ne a bayan ƙasa. In sun maka shaidar kirki, ana tsammanin kirki. Idan sun maka shaidar cewa kai mutumin banza ne, to zai bi ka. Kuma za ka samu wai mutum yana wannan saboda ya maganin talauci. Ai yanzu ka haɗu da talauci, babu yadda za a yi, kuma babu yadda za a yi ka zama mutumin kirki a yaba maka, ba zai yi ba. So irin waɗannan, ka ji tsoron wannan al'amari. Yau inda ko a kasuwa ne, ko a tasha, ko a wani guri, watakila ka saci mota ko ai ka saci wayar wani, za a iya cewa me? Ai tasha ce, kuma dama akwai 'yan tasha, ko ba haka ba? Amma ba nan kam duk 'yan ƙur'ani ne, ba 'yan tasha a nan, kuma a ɗakin Allah ba a tasha ba, a inda kowa yake nema ya gaya ma Allah ya bashi rahama. Wai a nan ne ka shigo kuma ka saje da mutane, ka zauna da su, kuma ka sace musu kaya, saboda kana ganin kamar ko Allah baya ganin ka. Idan su mutane ba sa ganin ka, shikenan Allah baya ganin ka. Kai, amma ka jawo ma kanka musifa, wallahi ka jawo ma kanka musifa, kuma ka dinga gamuwa da talauci kenan. Ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Kuma wannan abun har mutuwar ka sai ya bi ka, har tsufanka sai ya bi ka, har tsufanka wallahi sai ya bi ka, kuma da wuya ka gama lafiya. Saboda bakunan nan da kake kallo, ai duk waɗanda suke kokawa ɗin zafin abin suke ji. Wannan bakunan da kake kallo da azuminsu da karatun alƙur'aninsu da istighfarinsu da salatinsu, Da duk addu'o'insu. Kai yanzu ba ka ƙaunar a yaba maka, sai dai a faɗi munanan abubuwa. A ce Allah ya tona ma asiri, haka za ka ji ana faɗa. Allah ya tona maka asiri, haka mutane za ka ji suna faɗi, duk wanda ya ji labari. Ko a ce Allah ya kama ka, ko a ce a faɗi dai wani abu wanda ba shi da kyau, kuma duk mutanen zaluntar su kai, don duk ka zalunce mu a nan, saboda kowa sai ya rinka tsarguwa, kowa tsarguwa yake. Musamman yanzu in wanda aka ɗauke masa waya kana kusa da shi, sai damuwa ta ishe ka. Kowa zai tsargu saboda kowa ma ka saka shi cikin damuwa. To gaskiya ka dawo da wayar, ka dawo da ita. Alabashi ko zuwa za ka yi ka jefar da ita ba a gane ka ba, kawai ka jefar ka tafi. Ko kuma kawai ka samu wani ka miƙa masa ka ce faɗuwa ta yi, kai ma tsinta ka yi, in kai ma ƙaryar auren tunda dai ka dawo da ita, to kai ka sani. Amma wallahi kar ka yadda ko da wasa, kar ka yadda mu saka ka cikin mummunar addu'a, za ka taɓe. Bai kamata kuma mu saka ka ba, don muna tausaya maka. Ka ji tsoron Allah, ka dawo da kayan. Waɗanda kuma aka sace musu, to Allah bayar musu da gurbi. Sannan kuma ina so in gaya muku cewa kowa, saboda haka kowa ya kula da kayansa. Masu itikafi, kuma da hankali, ba ka ci ko jaka da wasu abubuwa ba, wallahi ka saka ido. Da gaske nake gaya maka, wani wallahi har cikin itikafin zai shigo, shi ma ya shigo kuma ya maka illa. Eh, kuma da safe ya ce maka shi dama kwana 2 zai iya fita. Ba mamaki. Kamar da hankali, ni da gaske nake gaya maka, saboda al'ummar ce ga abun yadda yake. Kamar da hankali. Saboda haka ku sa idanu sosai akan kayan ku, kuma ku saka security. Kada ku zamanto galala kawai ba ku da tsari, ku zama kuna da tsari, domin duk waɗannan za su iya faruwa. Mutum in ya san zai zo wajen karatu da takalminsa mai tsada, to wallahi ka sa idanu a kai, ka sa idanu a kai sosai. Wayarka ka sa idanu, aljihunka ma ka saka idanu a kansa. Kuma ka rinka kula da mai kekewayawa kusa da kai, watakila in an yi sa'a kai za ka kama ɓarawon. Ku saka musu idanu, kada mutum ya zamanto kawai muna zaune galala haka shikenan, kuma yana ka ai wannan kaza da kaza da wataƙila kafin ka dawo ya canza ku. Kowa ya sa idanu akan kayansa. Shi yasa kaga annabi ya ce idan za a yi sallah ka haɗe gindin takalman ka guri ɗaya, sai ka ajiye shi a gaban ka daidai inda za ka yi sujjada. Baka ajiye shi a hagun ba balle ya zama a daman wani, baka ajiye shi a daman ka ba balle ya zama a hagun wani. A gaban ka yadda wannan abun yake, kana kallon sa. Akwai wanda zai yi su hazu ya ɗauka? Kaga manzo Allah ya koya maka tsaron kayan ka tun ba yau ba. To amma kowa ya zo wani takalminsa da tsada ya kuma cire a can ya fito. Ina ma ka zo da leda ka na ɗaure shi kawai ka shigo har masallaci da shi, ba wanda ya hana. Haramin nan na Makka duk da takalma ake shiga. A bakin ƙofar ma za ka ga ana ba da leda, ka yaga ka saka takalminka ka riƙe ku tafi. Shikenan ba ka futa, kuma shi ma ɓarawon takalmi ya huta, an hutar da shi sata, sai ya je ya san yadda zai. Wannan hanyar kam ta toshe. Da wannan shine abin da ya kamata kowa ya saka tsaro akan kayansa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare. Amma masu satar, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Wannan shine abin da za mu faɗa. Allah ya sa a kama su kafin Ramadan ɗin nan ya ƙare. Allah ya tona muku asiri. Ai kuna ji dai ko? Ba ka ji? Baka ji bane wai? To Allah ya tona maka asiri in ba za ka daina ba. Kuma a wajen fita aka ce aka fi sace waya. Ka dai ji ko? Ka daina.
Na ce ka daina. Yawa, in dai da rabo za ka daina, kuma waccan ma da ka ɗauka ka dawo da ita, kar ka tafi da ita. Kawai in ka zo ba mai abin nan ɗinka, ko su ma Haruna ka samu ka miƙa musu, ka ce wayar wani ne, kai ma baka sanya akai ba, kawai sai ka tafi abunka. Ko kuma ma Haruna ku rufa masa asiri tunda ya dawo da ita. Yawa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, masu buƙata ta musamman muna roƙon Allah ya biya musu bukatu. Kowa da bukatarsa ta alheri Allah ya biya masa. Marasa lafiya Allah ka warkar da su, masu lafiya ka ƙara musu ya Allah. Kasar mu muna roƙonka ya Allah ka zaunar mana da ita lafiya. Jihar mu ka ƙara mana zaman lafiya da albarka ya Allah. Ubangiji ka tsare mu ya Allah, ka tsare mana imanin mu ya Allah, ka ji kan mamatan mu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.